Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, ina mana fata alheri gaba ɗaya. A ci gaba da karatuttukan da muke gabatarwa tarjamar Qur'ani mai girma. Idan ban manta ba, darasinmu na jiya mun kammala suratul Takwir, wanda shine kuma darasi na 10. Yau za mu tashi daga suratul Infitar, darasi na 11 kenan, insha Allah. Insha Allah. Allah subhanahu wataala ya fara sura da Bismillahir rahmanir rahim. Idza sama'u fatarat wa idza al-kawakibu intatharat wa idza al-biharu fujirat wa idza al-quburu bu'thirat alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. Suratul Infitar ita ma sura ce Makkiya, tana da ayoyi ɗai-ɗai-ɗai har guda 19. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon tarjama ta daidai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon aiki da ita. Tana daga cikin surorin da suke nuna abubuwan da za su faru ranar tashin alkiyama. Allah ya fara da Bismillahir rahmanir rahim. Idza sama'un fatarat, idan sama ta tsatsage, sama ta tsage, me zai sa ta tsage? Saboda mala'iku su sauko ko yawma tashaqqaqu sama'u bil ghamam wa nuzila al mala'ikatu tanzila. Sannan wa idhal kawakibu intatharat, idan taurari suka faɗo gaba ɗaya, aka tafiyar da hasken su gaba ɗaya ko. Wa idhal biharu fujirat, idan tekuna aka cika su, mai ruwa mai daɗi da mara daɗi duk suka haɗu waje ɗaya, ko kuma aka kunna wuta gaba ɗaya aka mai da su wuta gaba ɗaya. Wa idhal quburu bu'thirat, idan aka birkita kaburbura gaba ɗaya, aka rikita su, aka birkita su ta yanda duka waɗanda suke ciki za su taso ko. Wa idhal quburu bu'thirat, wanda Allah ya ce fala ya'lamu idza bu'thira ma fil qubur wa husila ma fi sudur inna rabbahum bihim yawma idhin lakhabir ko. Wa idhal quburu bu'thirat alimat nafsun, kowace rai a wannan lokacin za ta sani ma qaddamat, abin da ta gabatar da, wa ma wa akharat, ta kuma abin da ta jinkirtar da, abin da ta gabatar da na alheri da na sharri duka za ta sani, abin da ya kamata ta yi na alheri wanda ba ta yi ma duk za ta sani ko. Yawwa, alimat nafsun ma qaddamat wa akharat, a wannan lokacin kowace rai za ta san abin da ta gabatar da da kuma abin da ta jinkirtar da duka, na alheri da na sharri duka kowanne zai sani. Jawabin rantsuwa din kenan. Sai Allah ya ce to ya ayyuhal insan, ya kai dan adam, ma gharraka, menene ya rudar da kai, bi rabbikal karim, ga Ubangijinka mai karamci? Menene abin da ya rudar da kai yasa har ka bijire ma Ubangijinka wanda yake mai karamci, ka dai ka ki yin imani da Allah subhanahu wataala, ka ki bauta mai, ka je ka kama wani abun da bai da karamci kwata kwata? Idan aka kwatanta da karamcin Allah subhanahu wataala, duk abin da mutum ya kama bai da karamci idan aka kwatanta da na Allah subhanahu wataala. To menene abin da ya rudar da kai bi rabbikal karim, ya kautar da kai, ya barka, ya sa ka bar Ubangijinka mai karamci? Ubangijin nan fa shine Allah zai khalaqaka, shine wanda ya halicce ka, fasawwaka, kuma ya daidaita ka, fa'adalak, shi ma dai duk ya daidaita ka, ma'ana ya sanya gabobinka inda ya dace, ta yadda da za a cire guda ɗaya a canza mata waje, za ga abun duk ya zamanto bambara kwai. Amma a cire hanci a maida a baya, ko a sa a goshi, ko kuma a cire hannu a sa a baya, za ga wani abun ya koma bai da kyan gani. Kowace halitta, kowace gaba inda Allah ya sa ta shine ya dace da ita. Fa'adala kenan ko. Allah zai khalaqaka fa sawaka fa'adala fi ayi suratin, a cikin duk kowane irin sura, kowane irin yanayi, kowace irin siffa, Ma sha, idan Ubangiji ya so rakka ba zai hauhawar da kai. Yanda Allah ya so zai haka zai halicce ka. In ya ga dama dogo, in ya ga dama gajere, in ya ga dama guntu, in ya ga dama kaza, yanayin yanda yake so, in ya ga dama baki, in ya ga dama fari, ko ba haka ba ne? To duk yanayin da mutum ya riski kansa ya gode ma Allah subhanahu wataala. In Allah ya sa ka mai katon jiki ne, ka gode ma Allah, haka ya so. Inda ya ga dama ba wai ya gagare shi ba ne, inda ya ga dama da ya yi kamar jiki. Haka in mutum bai da jiki, haka in fari ne mutum, haka in fari ne, haka in baki ne, ya gode ma Allah. Kada ce kai ina ma ni da fari ne, ina ma ni da fara ce, ina ma da kaza kaza. Allah ya ki bari yanda Allah subhanahu wataala yake, hakan shine daidai. Allah ya ga hakan shine yafi dacewa da ke. Ko akwai kuma yanda yake bakin bakan, yanda yake bakar, akwai kuma wani kila abin da ya baki wanda bai ba da farar ba. To da haka sai mutum ya gode ma Allah subhanahu wataala. Ko yawa fi ayi suratin ma sha'a rakab. Kalla, lalle ko kuma a'aha ko kuma tabbas, bal tukadhibuna biddin, bari dai kuna karyata sakamako. Kalla bal tukadhibuna biddin, lalle kuna karyata sakamako ko. To ga kuma yadda abun yake, wa inna alaikum lahafizin, lalle akwai wanda suke tsare ku, akwai wanda suke kiyaye ku, suke kiyaye dukkan motsin ku, dukkan aikin ku da kuke aikatawa, ƙarami da babba duka akwai masu kiyayewa. Kiramun, masu karamci ne, kuma katibi, suna rubuta komai kamar yadda Allah ya faɗa, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu wani abin da mutum zai faɗa ba ce sai an rubuta. Ko yawa ya'lamuna ma taf'alun, suna sane da abin da kuke aikatawa, suna sane komai dare, komai rana, komai cunkoson jama'a, komai zafi, komai sanyi, ko cikin teku ne, ko a sama, ko a duk inda mutum ya shiga, suna sane, suna tare da shi, kuma suna sane da abin da yake aikatawa. Innal abrara, lalle masu biyayya, jam'i ne na albaru, lafi na'im, suna cikin ni'ima, suna cikin wuri wanda yake da ni'ima. Wa innal fujjara, su kuma fajirai, jam'i ne na fajir, lafi jahim, suna cikin wutan jahim. Yaslawna, za su shige ta yawmal din, ranar sakamako. Sannan wa ma hum anha bi ghaibin, ba su kasance za su fake mata ba. Ma'ana shine wa ma hum bi kharijin minan nar kenan, ba za su fita daga cikin wutar ba. Wa ma adraka ma yawmuddin, menene abin da ya sanar da kai ranar sakamako? Thumma ma adraka ma yawmuddin, sannan menene abin da ya sanar da kai ranar sakamako? Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, ranar da wata rai ba ta iya mallaka wa wata rai da wani abu. Wal amru yawma idhin lillah, al'amari na Allah ne kawai gaba ɗaya a wannan rana. A wannan ranar la tajzi walidun aw waladihi wala mauludun majazin aw walidin shay'a wala taziru waziratu wizra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa in tad'u muthqalatu ila himliha la yuhmalu minhu shay'un walau kana dha qurba. Ko to da haka a wannan ranar babu wani wanda yake da ikon ya mallakar ma da kowa komai, ya amfanar da kowa. Ko har Fatima manzo Allah ya ce mata salini min mali ma shi'ti, ki roke ni ki tambaye daga cikin dukiya na abin da kike so, amma la ughni anki min Allah shay'a, bai sai wadatar da ke da komai ba. Ko to Allah subhanahu wataala ya tsira da mu a wannan ranar. Allah ya sa kar mu ji kunya a wannan ranar. Allah subhanahu wataala ya gafarta mana, Allah ya taimake mu, Allah ya yafe mana kurakuran da muka yi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.